Amfanar da mu daga yanzu zuwa ƙarfe 9 ba da baki lokaci ba za mu saurara. Salamu alaikum.
Salamun alaikum, Malam Audu Zahidi, ina gajiya?
Wa alaikum salam a Sheikh Barista Idris Bello, ba gajiya, ya mutanen Najeriya?
To, alhamdulillahi, mutanen Najeriya muna nan cikin amincin Allah. Yaya al'ummar mutanen Kumashi da kuma Ghana baki ɗaya?
Mutanen Kumashi da Ghana duka baki ɗaya na cikin amincin Allah.
To, masha Allahu, yaya shirye-shiryen shirin zaɓe kuma da yake tunkaro wa al'ummar mutanen Ghana baki ɗaya?
Zaɓe ana nan ana kai, ana shirye-shirye. Za mu Ubangiji ya kai mu ranar Litinin, za mu je mu yi zaɓe. Shirye-shirye na nan kai, komai na tafiya daidai, ba wani kace na ce.
To, alhamdulillahi, muna roƙon Allah ya ba da sa'a, Allah kuma ya yi wa al'ummar Ghana baki ɗaya zaɓi na alkhairi.
Amin summa. Na, to, yau kuma Allah Ubangiji ya sake dawowa da safiyar Asabar. Ana saurara kan faɗin duniyar ta baki ɗaya. Yau kuma ni za ka kawo ma al'ummar musulmi?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai yin yadda ya so ga wanda ya so, abin da ya so, a lokacin da ya so, ta yadda ya so, kuma ko da ana so ko ba a so. Muna gode masa subhanahu tabaraka wa ta'ala da ya sake sada mu a wani sabon shiri na Tafarkin Tsira, shiri da muke tsokaci, muke yin kuma tunatarwa ga 'yan uwanmu har ma da waɗanda ba 'yan uwan namu na addini ba, duka akan abin da ya shafi addinin nan namu, wato addinin Musulunci. Muna godiya gare shi subhanahu tabaraka wa ta'ala da ya ba mu wannan zarafi. Muna godiya kuma ga wato Muhammad Awal Abdallah, wanda shi ne ya ɗauki nauyin kawo shirin nan a duk lokacin da ake sauraro. Shirin kuma yakan zo wa masu sauraro ne wato a irin wannan lokaci na ranar Asabar, ƙarfe 9 zuwa 10 na safe agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wanda ya zo daidai da ƙarfe wato 8 kenan zuwa 9 agogon GMT da kuma Ghana. Muna godiya ga jami'an gudanarwa na wannan gidan rediyo mai albarka, wato Alpha Radio, masu yaɗa shirye-shiryensu a kan mita 104.9 daga birnin Kumasi na ƙasar Ghana. Wato, abin da za mu yi yau cikin hukuncin Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, tun daga shi zaɓe ya tunkarowa wato gabaki ɗayan ɗaukacin al'ummar mutanen Ghana, da musulmin da waɗanda ba musulmin ba. Wato za mu waiwayi cikin Alƙur'ani mu karanta wata aya guda ɗaya, wato a cikin Suratu Ali Imran, Sura ta 3 a cikin Alƙur'ani, daidai kan aya ta 26, inda Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala yake cewa, "Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir." Wato, a irin wannan gaba, Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala kuma a cikin wannan aya mai girma ya buɗe ta da cewa, "Ƙul Allahumma malikal mulki." Shi lafazin ƙul da wannan aya ta buɗe da shi fi'ilu amrin ne, wal fa'ilu kuma zai zamanto damirun mustatirun taqdiruhu anta. Allahumma, Allahu lafzul jalala munada mufrad zai zamanto alam ne, mahazuf minhu adatun nida, mabniun ala dhammi fi mahalli nasbin, wal mim, mimun din kuma da ke jikin Allahumma al mushaddada za'idatun iwadun min adatin nida. Malik sai zamanto badal min lafazil jalala, wato tabi'a mahallahu fi nasbi li'annahu mudafun, ko kuma ya zamanto mudafa, wato ko kuma ya zamanto munada Thani mansub, wal jumla sai ta zamanto badal min jumlatin nida al'ula. To qulillahumma malika al mulk sai zamanto mudafun ilayhi majrur. Tuti fi'lun mudari'un marfu'un wal fa'ilu damirun mustatirun taqdiruhu anta. Al mulka maf'ulun bihi awwal mansubun bi fatahatin zahiratin fi akhirih. Man tasha'u, man ismu mawsulun mabniun fi mahalli nasbin maf'ulun bihi sani. Tasha'u fi'lun mudari'un marfu'un wal fa'ilu anta. Alwawu wa tanzi'ul mulk, alwawu atifa, tanzi'ul mulk iri ɗaya da tutil mulk. Wato sannan kuma man shi kuma wato min man tasha'u, min harfu jarrin, man ita kuma ismu mawsulun mabniun fi mahalli jarrin muta'alliqun bi tanzi'u. Tasha'u iri ɗaya da ta farko, alwawu atifa fil mawdi'ain duka guda biyu. Tu'izzu man tasha'u da tuzillu man tasha'u iri ɗaya da tu'ti almulka man tasha. Biyadika alkhair, biyadika, biyadi jarun wa majrurun muta'alliqun bi mahzuf khabarun muqaddam. Alkafu kuma biyadika zai zamanto damiru mudafun ilai. Alkhairu mubtada mu'akhkhar marfu'un bi dhammatin zahiratin fi akhirih. Innaka, inna harfu mushabbihun bil fi'li litawkidi. Alkafu wato sai zamanto damir ismu inna. Innaka ala kulli jarun wa majrur muta'alliqun bi qadir shay'in mudafun ilayhi majrur. Qadir shi kuma sai zamanto khabaru inna marfu'un. Jimlar qul ɗin nan fi'ili da fa'ili la mahalla laha saboda jimla ce isti'nafiyya. Sannan jimlar nida wa ma fi haizha zai zamanto fi mahalli nasbin maqulil qawl. Sannan jimlar tu'til mulka la mahalla laha saboda jawabun nida'i ce. Jimlar tasha'u ta farko za ta zamanto wato la mahalla laha saboda silatul mausul ce ta man ɗin nan ta farko al'awwal. Sa'annan bayan wannan idan muka duba kuma jimlar tanzi'ul mulka ita kuma la mahalla laha ma'tufatun ce ala jumlati tu'ti. Sannan jimlar tasha'u ta biyun ita ma la mahalla laha silatul mawsuli ce ta man asani. Sannan jimlar tu'izzu la mahalla laha ma'tufa ce ala jumlatu wato tu'ti. Bayan wannan jimlar a tasha'u asaniya ita ma za ta zamanto la mahalla laha silatul mawsuli ce man asalis. Sannan tazillu la mahalla laha ma'tufa ce ala jumlati tu'ti. Sannan jimlar tasha'u ta huɗu a cikin aya ita ma la mahalla laha min al-i'rab saboda silatul mawsuli ce ta man wacce take ta hudun. Jimlar biyadikal khair ita kuma a nan za ta zamanto la mahalla laha badal ce min jumlati tu'til mulka, kuma tana iya zama wato istinafiya ita ma. Sa'annan jimlar innaka ala kulli shay'in qadir la mahalla laha saboda jimla ce ta'aliliya. Shi malik malaman sarfu suke cewa ismu fa'il ne min wato malaka wazinhu fa'il. Sannan al-mulk in ma ya zamanto ismu ne bi ma'anar mamluk ko ya zamanto masdar sama'i min fi'il malaka yamliku, malika, malika yamliku wato babun daraba, babun daraba ne wazinhu wato fu'ul bi dammin faskun fu'ul fu'ul. Al-khair imma ismun bi ma'ana ma huwa hasan aw masdar qiyasi min fi'ili wato khar yakhir babu daraba wazinuhu shi ma sai zamanto fa'al bi fatahin faskun. Wato idan muka duba ayar Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka ya ce, Ƙulillahumma, ƙul annabi ka ce Allahumma ya Allah. Duk inda ka ga Allahumma sunan Allah ne Allahu, sai aka haɗa shi da kuma ma mimul mushaddada sai zamanto Allahu ma. Ma ɗin wato kamar harafin kira ne, kamar ka ce ya, in ka ɗauke ta kamar da ita baya sai ta zamanto ya Allahu, ma'anarta kenan. Allahumma ma'anarta ya Allahu. Ƙul annabi ka ce Allahumma ya Allah, Shi lafazin Allahumma a Ƙur'ani ayoyi biyar ne, kuma daga nan suka fara. Ali Imran Sura 3 aya ta 26, Qulillahumma. Ta biyun tana cikin Suratul Ma'ida Sura ta 5 aya 114, inda Allah ya ce, Qala Isa ibn Maryama Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i. Sai Suratul Anfali Sura ta 8 daidai kan aya ta 32 da Allah ya ce wa iz qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan minas sama'i aw itina bi azabin alim. Sai ta hudun a cikin Suratu Yunus Sura ta 10 daidai kan aya ta 10, 10:10, Allah ya ce da'awahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Sai ta ƙarshe ta biyar ɗin tana cikin Suratu Zumar Sura ta 39 daidai kan aya ta 46, inda Allah ya ce qulillahumma fatiras samawati wal ardi alimal ghaibi wa shahadati anta tahkumu baina ibadik fi ma kanu fihi yaktalifun. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan ayar da muke karatu a kanta, Ali Imran Sura 3 aya 26, ya ce qulillahumma, annabi ka ce ya Allah, malikal mulki, kai ne mamallakin mulki. Allah kai ka mallaki mulki, sarauta Allah shi ya mallake ta. Kama daga sarautar gida, a ce mai gida yana mulkin gidansa, family ɗinsa, matansa da 'ya'yansa. Ko a'a a cikin zango ne, ko wata unguwa, ko wani layi, ko wata nahiya, a ce ga shugaban wannan community ɗin. Ko a'a ƙabila ce, a ce wannan ƙabila ce ta yaren Ashanti, waɗancan Hausawa ne, waɗancan ƙabilar kaza ce, wannan ƙabilar Fulani ne, wannan ƙabilar kaza ne, a ce to ga shugabansu. To wannan mulkin Allah ne ya mallaki mulki kowane iri. Haka in ka faɗaɗa, kamar a ce ƙaramar hukuma, local government, a ce ga chairman na local government, ga wani councilor wanda aka ɗora masa ragama. Ko kuma tafiya ta tafi a tafi matakin jiha, state, a ce ga governor of a state, ko at large a ce ga shugaban ƙasa. Duk irin shugabanci da Allah ya ɗauka ya baka, ko na sarautar gargajiya ne, ko na sarauta ce ta zamani, ko ma wanne irin tsari ne da aka ce kai ne shugaba, to mulki ne, sarauta ce Allah ya baka. A wannan gidan rediyo da masu sauraro suke sauraron mu, Alpha Radio, akwai shugaban gidan rediyo. Sai a ce shi ma mulki ne, sarauta ce Allah ya bashi. To Allah ne ya mallaki wannan sarautar. Hatta a gidan rediyon sai a ce masu zuwa su ɗauko rahoto, reporters, su ma suna da jagoransu. Akwai editor in chief wanda za a ce shi yake tace labarai, shi ma sarauta ce. To ala ayyati hal wa ala ayyi halatin, dukkan sarauta wacce Allah ya ɗauka ya baka ko ya baki, to sarautan nan ko mulkin nan Allah yana cewa malikal mulki, qulillahumma malikal mulki. Annabi ka ce ya Allah kai ne mamallakin sarauta, mulki kaf na Allah ne, Allah ne ya mallake shi. Gaba sai Allah ya ce tu'til mulka, ya Allah kana bayar da mulki. Shi Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala shi ke ba da mulki. To al-mulk ɗin nan da ake magana mulk, sarauta, ya faɗa in mun koma Suratul Baqara sura ta 2 daidai kan aya ta wato 246 zuwa ta 248, Allah ya ba mu wani labari takaitacce inda ya ce alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa, shin baka ga wasu manya-manya masu faɗa a ji daga cikin bani Isra'ila bayan Annabi Musa ba? Iz qalu li nabiyyin lahum, yayin da suka ce da wani annabi nasu, ib'as lana malikan nuqatil fi sabilillah, ka tayan mana da malikan, shugaba, sarki wanda zai jagorance mu, nuqatil fi sabilillah, mu yaki akan hanyar Allah. Qala, sai ya ce hal asaitum, shin ba kwa yanke tsammani, in kutiba alaikumul qital, in Allah ya wajabta muku yaƙi, Allah tuqatilu, cewa ba za ku yaƙin ba? Kalu suka ce wa malana Allah nuqatila fi sabilillah, me ke gare mu da ba za mu yaƙi akan hanyar Allah ba? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, gashi an fitar da mu daga gidaddajin mu da ƴaƴayen mu, Falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw, da aka wajabta musu yaƙin sai suka juya baya, illa qalilan minhum, sai yan kaɗan daga cikin su, wallahu alimun bizzalimin, Allah ne masani da azzalimai. Aya ta gaba sai ya ce wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin nasu ya ce da su, inna Allaha, lalle Allah, qad ba'asa lakum taluta malika, lalle Allah ya tayar muku da ɗaluta, shine jagora, shine sarkin ku. Kaga kenan Allah ne ya ba wa ɗaluta mulkin waɗannan mutane. Ƙalu, sai suka ce, anna yakunu lahul mulku, qulillahumma malikal mulki. Suka ce wai anna yakunu lahul mulku alaina, ta ƙaƙa zai zama shine shugabanmu, shi zai zama sarki akan mu? Allah ne ba shi sarautar, amma suke ganin ta yaya. Kaga irin wannan su ne wanda suke yin bore, su ce a su ba su yarda da naɗin da Allah ya zaɓa musu shugaba ba. Suka ce wa nahnu ahqqu bil mulki minhu, mu ne muka fi cancanta da mulki ba shi ba. Walam yu'ta sa'atan min al mal, shi ba a bashi wata yalwa daga dukiya ba. Suna ga su ne masu kuɗi, shi kuma wanda Allah ya zaɓa ba shi da kuɗi. To ina kira ga al'ummar mutanen Ghana da duk duniya baki ɗaya, ba sai mai kuɗi Allah yake ɗauka ya ba mulki ba. Yana iya ba mai kuɗi, yana iya ba wanda bai da kuɗi. Saboda haka duk wanda Allah ya zaɓa muku ku karɓa, ku sani cewa zaɓin Allah ne. Suka ce wa lam yu'ti sa'atan min al-mal. Qala, sai ya ce inna Allah astafahu alaikum, lalle Allah ne ya zaɓe shi a kanku. To kaga ba wanda ya isa ya faɗa da zaɓin Allah. Wa zadahu basatan fil ilmi wal jism, kuma Allah ya masa ƙari, ya ƙara masa yalwa a ilimi da garin jiki. To a har kullum ana son jagoran da zai jagoranci al'umma ya zamanto yana da ilimi, domin da ilimi ne ake jagorantar al'umma. Babu shakka jahili ba zai iya jagorantar al'umma ba. Shi sa Adamu a aljanna sai da Allah ya ce wa allama Adama al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da Adamu sunaye duka, sannan ya zama shine jagora ga duk waɗanda ke a wurin. Wa zadahu basatan fil ilmi wal jism, wallahu yu'ti mulkahu man yasha'u. Bakara sura 2 aya 247 ya ce wallahu, shi Allah, yu'ti mulkahu, yana ba da mulkin sa, man yasha'u, ga wanda ya so, ba wanda kai ka so ba, wanda Allah ya so shi yake ba mulki. Wallahu wasi'un alim, Allah shine mayalwaci kuma mai ilimi. Aya 248 a bakaran da Allah ya ce wa qala lahum nabiyuhum, sai annabinsu ya gaya musu, inna ayata mulkihi, to lalle alamar mulkin nasa shi ɗaluta, an ya atiya kuma tabutu, wata akwati za ta zo muku, fihi sakinatun, a cikinta akwai nutsuwa, min rabbikum, daga Allah mai renon ku, wa baqiyatun, da ragowa saura, min ma taraka alu Musa wa alu Harun, daga abin da iyalan Musa da iyalan Haruna suka bari, ta hamiluhul mala'ika, waɗanda Allah ya mallaka suke ɗauke da shi. Inna fi zalika, lalle a cikin wannan, la'ayatan lakum, akwai alama a gare ku, in kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani. In ka ci gaba can har aya ta 251 zaka ji inda Allah yake cewa fa hazamuhum bi iznillah wa qatala Dawudu Jaluta wa atahul mulka. Allah ya bawa Annabi Dawuda mulki, wal hikimata, da hikima, wa allamahu mimma yasha'u, Allah ya sanar da shi daga abin da Allah din ya so. Walaula dafa'ullahi nasa, ba dan kariyar Allah ba, ba'dahum bi ba'din, da yake wa mutane junansu ga juna, la fasadatil ardu, da duk ƙasar ma ta lalace. Walakin Allah zu fadlin alal alamin, amma lalle Allah ya kasance shine ma'abocin falala ga mutanen duniya baki ɗaya. Sa'annan a bakaran in ka tsallaka aya ta 258, Allah ya ce alam tara ilal ladzi hajja Ibrahima, shin baka ga wani wanda yayi jayayya da Annabi Ibrahim ba? Kaga kafiri ne kenan yake jayayya da Annabi Ibrahim. Fi rabbihi, dangane da Allahn Annabi Ibrahim din. Annabi Ibrahim yana kira zuwa ga abautawa Allah shi kadai, sai wani yake jayayya da Annabi Ibrahim akan al'amarin Allah. To shi wannan mai jayayyan me yasa yake jayayya? Sai Allah ce an atahu Allahul mulka, saboda Allah ya bashi mulki. Kaga a nan Allah yana bawa kafiri mulki. Gashi ya bawa kafiri mulki har yana jayayya da Annabi Ibrahim. Iz qala Ibrahim rabbi allazi yuhyi wa yumiit, qala ana uhyi wa umiit, qala Ibrahim fa inna Allaha yati bi shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-maghrib fa buhita allazi kafar wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. To shi sa kaji a wannan aya da muke karantawa, Sura 3, Ali Imran, aya 26, Allah ya ce qulillahumma malikal mulki. Annabi ka ce ya Allah kai ne mamallakin mulki. In ka je Suratul Nisa'i, sura ta 4, daidai kan aya ta 53, Allah ya ce amlahum nasibun minal mulki. Shin ko suna da wani rabo ne, wani yanki na mulki? Fa izan la yu'tuna nasa naqira. Dan haka shine yasa ba sa ba wa mutane ko da hancin dabino. Akwai waɗanda in suna da wani rabo na mulki, suna da wata dama, sai su take hakkin mutane, su hana mutane dabinon da za su ci, su hana mutane abinci, su hana mutane walwala da sakewa. Allah ya ce am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Idan ka je Suratul An'am, sura ta 6, aya 73, Allah ya ce wa huwa allazi khalaqa samawati wal arda bil haqqi. Allah shine wanda ya halicci sama da ƙasa bil haqqi, da gaskiya. Wa yawma yaqulu kun fayakun. Haka a ranar da zai ce kasance, kuma abu ya kasance. Allah ya ce qauluhul haq, magana Allah gaskiya ce. Walahul mulku, Allah shike da mulki, yawma yunfaku fi suri, alimul ghaib, alimul ghaib wa shahadati, wa huwal hakimul khabir. Saboda duka in muka bi waɗannan abubuwa, za mu ga cewar wato maganan mulki, in ka kalli Annabi Yusufa, Surat Yusufa tarihi ne gaba ɗaya na yadda Annabi Yusufa ya tsinci kansa a Masar a gidan sarki mai mulki, har kuma shi ma Allah ya kai shi kan kujeran mulki. To a wannan gaba nake kira ga gabaki ɗayan al'ummar Ghana, vote wisely, ku yi zaɓe cikin hikima da basira. Kowa ya zaɓi wanda yake so. A ƙarshe Allah shi ne zai yi zaɓi, Allah shi ne zai zaɓa muku shugaba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaɓa wa al'ummar Ghana shugaba na ƙwarai wanda yake mafi alkhairi, wanda zai tsare mutuncin al'ummar mutanen Ghana, hamma da baƙi waɗanda suke shigowa Ghana, ya kula da wato welfare ɗinsu, ya kula da security ɗinsu, ya kula da tsarin doka, ya yi dukkan abin da zai zamanto alkhairi ga Ghana baki ɗayanta. Allah ya ce a wannan aya da muke karantawa, Qulillahumma malikal mulk, ka ce ya Allah kai ne mamallakin mulki, tu'uti, kana bayar da almulka, mulkinka, man tasha'u, ga wanda ka so. Tu'uti, lafazin tu'uti guda biyu ne a Qur'ani, da wannan tu'util mulka, ɗayar kuma tana Suratu Ibrahim, sura ta 14, daidai kan aya ta 25, da Allah ya ce tu'uti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha. To ya Allah, tu'util mulka, kai ke ba da mulki, man sha'u, ga wanda ka so. To ka ga daga nan ne zaka gane ashe wa ke ba da mulkin? Allah ne ke ba da mulki. Shine ya faɗa a cikin Suratul Qasasi, sura ta 28, daidai kan aya ta 68. Allah ya ce wa rabbuka ya khaluqu ma yasha'u wa yakhtar. Wa rabbuka, Allah mai renanka, ya khaluqu ma yasha'u, shi ke halittar abin da ya so, wa yakhtaru, kuma Allah shi ke yin zaɓi. Ma kana lahumul khiyaratu, zaɓi bai kasance nasu ba. Subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Sarki ya tabbata ga Allah ga barin dukkan abin da suke haɗa shi da shi na shirka. Don haka lokacin da aka ce ga wanda Allah ya bawa mulki, to ragowa da wanda yake nema bai samu ba, da magoya bayan wanda yake neman mulkin bai samu ba, su karɓi kaddara, su haƙuri, kada a tayar da hankali, kada a yi tarzoma. Kowa yadda cewa eh, wannan zaɓi ne na Allah. A haɗu a bawa sabuwar gwamnati haɗin kai da goyon baya domin a zauna lafiya, a samu nutsuwa da kwanciyar hankali, a samu ci gaban tattalin arziki, a samu ci gaban al'umma ga baki ɗaya. Allah ta'ala yake tutil mulka man tasha, kana ba da mulkin ka ga wanda ka so. Sai kuma ya ce wa tanzi'ul mulka, kana karɓe mulki mimman tasha'u, daga wanda ka so. Allah yakan karɓe mulki daga wanda ya so, ko dai shi mai mulkin ya mutu, kaga an karɓe mulki a hannunsa, ko a yi masa juyin mulki na sojoji inda mulkin siyasa ne na demokradiyya, Allah yakan yi haka. Ko a'a, a zo a yi zaɓe, Allah ya karɓe mulkin daga hannunsa, ko dai wani abu mai kama da haka. Allah yana karɓe mulki daga wanda ya so. Mun gani a tarihin Alkur'ani, Allah ya nuna mana Fir'auna ya yi mulki, a ƙarshe Allah ya karɓe mulkin.
Yanzu ina Fir'auna? Kaga ba musulmi ba ne, amma yayi mulki na zalunci, ina yake yanzu? Mun gani Annabi Sulaiman yayi mulki, musulmi ne, annabin Allah. Shi ma Allah ya karɓa mulkin domin gashi ya rasu. Allah ya karɓa abinsa. Saboda haka mulki ba sai musulmi ko wanda ba musulmi ba, mulki ba da alaka da wai sai mai addini iri kaza ne zai. Ko wanda bai da addini Allah ya bashi mulki, to a haɗu a bashi goyon baya ya yi abu na ƙwarai, a bashi shawara domin a samu ci gaba a gabaki ɗayan ƙasa baki ɗaya. Wa tanzi'u, Allah kana karɓe almulka mulki. Shi lafazin tanzi'u guda biyu ne, da wannan watan zi'ul mulka da kuma suratul qamar, sura ta 54 aya ta 20, Allah ya ce tanzi'un nasa ka annahum a ajazu nakhlin munqa'ir. Tanzi'u fizgewa ko kwacewa ko cirewa. Allah na cire mulki mimman tasha'u, Allah kana cire mulki daga wanda ka so. Wa tu'izzu man tasha'u, Allah kana buwayar da wanda ka so. Allah in ya ga dama, ma'anar tu'izzu daga al'azizu, sunan Allah ne, kamar innaka antal azizul Hakim, Bakara aya 129. Al-aziz mabuwayi, izza buwaya. Shine Allah a cikin Bakaran aya 206 ya ce wa iza qila lahu taqillaha akazatu izzatu. In aka ce da mutum ka ji tsoron Allah, akazatul izzatu, sai buwaya ta ɗauke shi, girman kai, bil ismi fa hasbuhu jahannama wa labisal mihad. Izza buwaya da jin kai ka gagara, kai ka fi ƙarfin kowa. No, babu wanda yake al'azizu sai Allah. Don haka ita al'izzata buwaya to ta Allah ce ga baki ɗayanta. In ana maganan wato buwaya, ka zamanto ka fi ƙarfin kowa, to wannan buwaya a hannun Allah take. Ya faɗa a suratul Nisa'i, sura ta 4, daidai kan aya ta 139, inda Allah yake cewa allazina, waɗanda yattakizuna suke riƙen alkafiri na kafirai auliya a majubunta min dunil mu'minina, ba muminai ba, a yabtaguna inda humul izzata, suna neman buwaya ne a gurinsu. Allah ya ce a'a, ai fa innal izzata, lalle ita al'izza buwaya, lillahi ta Allah ce jami'an gabaki ɗayanta al'izza. A cikin suratu Yunus sura 10 aya 65, wala yahzunka qauluhum innal izzata lillahi jami'a huwa samiul alim. A cikin suratu Fatir sura ta 35 aya 10, man kana yuridul izzata, duk mai neman buwaya, falillahi izzatu jami'a, buwaya ga baki ɗayanta ga Allah take. A cikin As-Saffat sura ta 37 aya 180, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. A Munafiquna kuma sura 63 daidai aya ta 8, yaquluna la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min hal azal walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakin al-munafiqina la ya'lamun. To sadaka buwaya ta Allah ce. To shi sa Allah ya ce wa tu'izzu, kana buwayantar da man tasha'u wanda ka so. Allah cikin rahamarsa da hikimarsa yakan sa wanda ya so ya buwaya. Sannan wato zillu, wannan shi kaɗai ne a Ƙur'ani. Wato zillu, Allah kana ƙasƙantar da man tasha'u wanda ka so. In Allah ya ga dama sai ya ƙasƙantar da kai ba tare da ya bincika komai ba, ba tare da kuma wani ya ce wani abu ba, ba wanda ya isa. Abinda Allah ya yi to shi ke tabbata. Wato izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadika alkhair. Biyadika, a hannunka alkhairu alkhairi yake. Biyadika guda biyu ne, da wannan biyadika alkhairu, sai kuma sura 38 suratu Sad aya 44, inda Allah ya ce wa khuz biyadika dhighsan fadrib bihi wala tahnas inna wajadnahu Sabira ni'mal abdu innahu awwab. Sadaka Allah a hannunka alkhairu alkhairi yake, shi Allah babu sharri a hannunsa sai alkhairi. Innaka ala kulli shay'in qadir. Shi irin wannan lafazin innaka ala kulli shay'in qadir, ma'anarsa lalle Allah kai ne kake da cikakken iko akan dukkan komai. To innaka ala su huɗu ne a Qur'ani, da wannan innaka ala kulli shay'in qadir, sai suratul Namli sura 27 aya 79, fatawakkal ala Allah innaka ala Alhaqqil mubin. Sai suratul Zukhrufi, sura 43 aya 43, 43 43, da Allah yake da Annabi: "Fastamsik billazi uhiya ilaika innaka ala siratin mustaqim." Fastamsik, Annabi kai riko, billazi uhiya ilaika, da wannan abin da aka yi maka wahayi, Alqur'ani kenan, ka riƙe shi, innaka ala, lalle kai kana kan siratin mustaqim, tafarki madaidaici. Sai Tahrim, suratu Tahrim, sura 66 aya ta 8, da Allah yake cewa abin nan: yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu, ya ce nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala, su kenan guda huɗu, innaka ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah kai ne mai cikakken iko akan dukkan komai. Ala kulli shay'in qadir. Shi kuma kulli shay'in qadir ayoyi 35 ne suka zo da shi. To wannan gaba a wannan aya da muka karanta, mun gani cewa in ana magana ta sarauta ko mulki na Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, to magana ce ta Allah ne yake zaɓar wanda ya so ya ɗora shi kuma akan waɗanda suka so. Don haka muna roƙon Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya yi wa al'ummar Ghana zaɓi na alkhairi. Idan muka waiwaya irin wannan yanayi na dimokuraɗiyya, yadda za a zo a yi kamfen, a yi zaɓe, duka Alƙur'ani ya bayar da shi, ya kuma goyi bayansa. Misali, kaga idan muka duba cikin suratu Yusufa, wato kenan sura ta 12 a cikin Alƙur'ani, daidai kan izu na 36, izin wa ma'ubari'u nafsi, wato suratu Yusufa sura ta 12 aya 53, 54, 55, za mu ga cewar da Allah ya ce wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la'amaratun bisu'i illa ma rahima rabbi inna rabbi gafurur rahim. Sai ce wa qala al maliku tuni bihi. Wato Annabi Yusufa, duk wanda ya karanta tarihin ya sani cewa ba sai mun karanta tarihin gaba ɗaya ba, an kai shi gidan kurkuku da shi da wasu mutane guda biyu suka shiga kurkuku, shi kuma ba tare da ya yi laifin komai ba, illa iyaka matar sarki ta nemi su lalata, bai yarda ba, kuma ya roki Allah, ya ce Allah ka kai ni kurkukun, shi ya fi alkhairi akan wannan aikata laifin da matan nan take so in yi. Da aka kai shi kurkuku, suna zaune, waɗannan waɗanda suka shiga kurkuku tare suka yi mafarki, kowa ya mafarki, suka zo suka samu Annabi Yusuf suka ce ya fassara musu mafarki, kowa ya faɗi mafarkin. Ana nan ana nan dai har ta kai ga ɗaya daga cikin su, bayan Annabi Yusuf ya fassara musu mafarki, zuwa ɗan wani lokaci shi an sake shi. Wanda aka sake shi ya zo ya ba wa sarki labari bayan sarki ya yi mafarki. Sarki ya ce a je a zo da Annabi Yusuf, aka zo da shi. To a nan a fada ne, nan ne inda sarkin ya ce a zo da Annabi Yusuf. Suratu Yusufa sura 12 aya 54, wa qalal maliku, sai sarki ya ce i'tuni bihi, ku je ku zo min da shi. Aka je prison aka zo da Annabi Yusuf. Sarkin ya ce astakhlishu li nafsi, zan keɓance shi don kaina. Wato ya zama specially recognized, ya zama special advisor, an ba shi mukami na wata kujera ta musamman ga sarki. Falamma kallamahu, lokacin da ya yi magana da shi, kala, sai sarki ya ce da Annabi Yusufa innaka yawma ladaina, lalle kai a gurinmu a yanzu makinun, tabbatacce ne, kuma aminun, kuma kai amintacce ne, an amince da kai. An ba shi political appointment. Aya ta gaba ta 55, kala, sai Annabi Yusufa ya ce iji alini, yake gaya ma sarki, ya ce ka sanya ni ala khaza'inil ardi, akan taskokin ƙasa, ya zama ƙasar nan ni ne mai kula da arzikin ƙasa. Kaga yana neman a bashi minista na arzikin ƙasa kenan. Kuma ai shi Annabi Yusufa ne ya nema, ya ce iji ali, ka sanya ni. Ashe babu laifi mutum ya nemi political post, political appointment, ya nemi mukami, ka yi campaign, ka sayi form, ka cike, ka nemi mukami, ba laifi ba ne. Domin nan Annabi Yusufa ne da kansa ya nemi mukami, kuma ya faɗi irin mukamin da yake nema. Ij'alni ala khaza'inil ardi, kuma ya ce inni hafizun alim, lalle ni hafizun mai tsaro ne, na iya tsare dukiya, alimun kuma ni ina da ilimi, masani ne. Ma'ana ya presenting qualifications nasa, ya faɗi irin nagartarsa. Ba aibu ba ne in ka zo campaign ka faɗi irin ayyukanka na alkhairi, ka faɗi qualities and qualifications naka.
Ni na yi digiri a kaza, ni na yi digiri a kaza, ni ina da ƙwarewa a ɓangare kaza, don haka a bani matsayi iri kaza zan riƙe. Ba aibu ba ne campaign. Yes, ka yi campaign, amma ka zamanto a campaign ɗinka kai ɗan siyasa kana faɗar gaskiya. Eh, kar ka faɗi abin da ba gaskiya ba, kada ka yi yaudara. Annabi Yusuf ya ce inni hafizun alim. Wa kazalika makanna li Yusuf fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha nusibu bi rahmatina man nasha wa la nudhi'u ajra al muhsinin. In ka karanta suratu Yusufa, lalle zaka ga tarihi na siyasa da kuma zaɓe da sauransu da irin duk waɗannan abun da muke magana a kansu. Bayan wannan, idan muka duba za mu ga cewar shi al'amari irin wannan, in ka nemi mukami aka zaɓe ka, aka yi zaɓe lafiya, aka gama lafiya, Allah ya baka shugabanci, to nauyi ne ka ɗauka a kanka, nauyi ne Allah ya baka. A Suratun Nisa'i, sura ta 4, aya 58, Allah ya ce inna Allah ya amurkum an tu'addul amanati ila ahliha. Inna Allah, lalle Allah, ya amurkum, yana umarta ku, an tu'addu, tu'addu wannan shi kaɗai ne a Qur'ani, an tu'addul amanati, ku mayar da amanoni, ila ahliha, zuwa ga masu su. Amana ce Allah ya ɗauka ya baka. Yanzu an yi wannan zaɓen, duk wanda ya ci wannan zaɓen da za a yi a ƙasar Ghana, to amanar ƙasar Ghana ce Allah ya danka mishi. Amana kuwa wato wajibi mu kula da ita. Ina kira ga shugabanni da Allah zai ba su zaɓi, ya zaɓe su, ya ba su amanar mutanen Ghana, to su riƙe amana tsakaninsu da Allah, kar su ci amanar mutanen Ghana. A kula da komai nasu, duk abin da doka ta tanada, duk abin da za a yi don a ciyar da al'ummar Ghana gaba, a ciyar da ƙasar Ghana gaba, shi za a yi. A kiyaye cin hanci da rashawa, kada a yi, kar a yi zalunci, a yi komai yadda tsarin doka ya tanada. A kula da al'umma, ya zama al'ummar mutanen Ghana su ne first in your mind, kai wanda Allah zai ba mulki. Ya kasance al'ummar Ghana su ne your first interest. Interest ɗinka na farko a duniya ya zama ya za ka ka taimaki al'ummar Ghana baki ɗaya, ka ciyar da su gaba, ka riƙe amana, domin sai Allah ya tambaye ka ranar gobe kiyama. Mulkin nan da ya baka ni'ima ce. Allah ya ce summa tus'alunna yawma idhin anin na'im a cikin Alhaikumut Takasur. Lalle sai Allah ya tambaye ka ranar alkiyama akan ni'imar da ya maka. To kowa ya ƙoƙari yayi abin da zai yi daidai. Allah ya ce inna Allah ya murkum an tu'addul amanati. Allah yana umarta ku ku bayar da amana ila ahliha, ga masu ita. Lafazin amana ɗin nan, in muka duba bayan wannan suratu Nisa'i aya 58, a suratul Lamfali sura ta 8, ita ma aya ta 27, Allah ya yi magana ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la takunu Allah war rasula wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun. Yace ya ladzina amanu, ya ku masu imani, la takunu Allah, kada ku ha'inci Allah, war rasula, kada ku ha'inci manzon Allah, wa takunu amanatikum, ku je ku ha'inci amanonin da ke tsakaninku. Kar ku ha'inci amanoni, amanar da ke tsakaninku, wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sane. Shugaba ya sani mutane za su je su yi layi a cikin rana, su sha rana da wahala, in lokacin ruwa ne ruwa ya dake su, suna kan layin zaɓe, su je su dangwala zaɓe su zaɓe ka, kuma sannan a ce ka manta da su, baka kula da social welfare da security nasu da tsarin tattalin arziki da abin da zai kawo rayuwarsu sauƙi, kuma a ce baka yi ba. In baka yi haka ba, ka ci amanarsu, kuma Allah sai ya tambaye ka. Sannan a suratul Muminun, sura ta 23, izin qadablaha, daidai aya ta 8, Allah na faɗan siffofin muminai mutanen kirki, yake cewa wallazina hum, su muminai na ƙwarai mutanen arziki, su ne waɗanda li amanatihim, dangane da duk amanoni da aka danka musu, wa ahadihim, da dukkan alƙawura da suka ɗauka, ra'una, suna kiyayewa. Kaga kai mai kiwo ne, in Allah ya baka shugabanci ka zama mai kiwo, wajibi kuma Allah zai tambaye ka akan kiwon da ya baka. To ka zamanto kana tsare mutunci da kiwon da Allah ya baka. Ya faɗi irin wannan a suratul Ma'arij, sura ta 70, daidai kan aya ta 32. Allah ta a cikin izu na 4, izin Tabara, Allah ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un wallazina hum bi shahadatihim qa'imun. Su mutanen kirki musulmin arziki su ne waɗanda game da amanoninsu da alƙawuransu ra'una, suna kiyayewa. Kai mai kiwo ne, Allah ya baka amanar kiwo.
Don haka ina kira ga al'ummar Ghana su kula da wannan. A yi zaɓe lafiya a gama lafiya shine fatanmu. Kuma duk wanda Allah ya bawa to a taya shi murna, a kuma taya shi addu'a Allah ya bashi ikon tsare amana da alkawarin da yi. Inna Allah ya murkum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana umarta ku ku tsare amanoni, kuma yadda amanoni zuwa ga masu su. Wa iza hakamtum bainan nas, in za ku yi hukunci tsakanin mutane, kaga Allah bai ce iya kabilanka ba. In kai Asanti ne Allah ya baka mulkin Ghana, ba Asantawa kawai zaka kula da su ba. Bainan nas, tsakanin mutane, da wanda yaran ku ɗaya da wanda ba yaran ku ɗaya ba, da wanda ɗan uwanka da wanda ba ɗan uwanka ba, da wanda yake ɗan jam'iyyarka da wanda baya jam'iyyarka, da wanda ka san shi da wanda baka san shi ba, dukkan mutanen Ghana. Wa idza hakamtum bainan nas, in za ku yi hukunci tsakanin mutane, Allah ya ce an tahkumu bil adli, ku yi hukunci da adalci. Ko me za a yi, a yi daidai, a yi bisa ka'ida, a yi abin da kowa zai yaba ya ji daɗi. Inna Allah ni'ma ya'izukum bihi, madalla da wannan abin da Allah yake muku wa'azi da shi. Inna Allah kana sami'an basira, lalle Allah mai ji ne mai gani. In ka yi daidai yana jin ka yana ganin ka, in baka yi daidai ba ma yana jin ka yana ganin ka. Da wanda ya yi zaɓe da wanda aka zaɓa, Allah na jin ku yana ganin ku. Ina fatan Allah ya kawo alkhairi a cikin ƙasar Ghana. Wannan zaɓe da za Allah ya sa a yi shi lafiya a gama lafiya, Allah ya kaɗa fitina, Allah ya sa a yi shi lafiya, Allah kuma ya ba ma wanda yake shine zai zama alkhairi ga al'ummar Ghana. Ina roƙon Allah a karatun da muka yi, abin da muka faɗa daidai Allah ya haɗa da ni da ku masu sauraro a cikin ladan, wanda muka yi kuskure to kuskuren daga gare ni ne. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana kuskuren, ya nuna mana gyaran, sannan ya ba mu ikon gyarawa kafin mutuwa ta zo. Salamun alaikum, Malam Abdullahi Zahidi.
Wa alaikum salam. To jama'a masu sauraro, babban malamin Sheikh Barista Idris Bello kenan muka saurari shi daga ƙasar Najeriya da ba da ke kan layi 0504111006, 0504111006 da kuma 0322395053, 0322395053. Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Suna kaɗan da yake kira.
Sunana Malam Khidir. Ina tambaya ne tsakanina da Allah dangane da ainihin wankan janaba, wankan tsarki. Ina so a tambayi malam, Allah gafarci malam, a wankan tsarki da muke yi wannan da kuma wanka ne da muke yi kullum, wanda in ka je ka fi zafi ko kuma kin ka daura kai wankan. Ina so a ci a cikin musulunci me ya bambanci su sa su bambanta ɗin. Shi wankan da muke yi kullum shi ya tsaya madadin wankan tsarki, ko kuwa a ci a cikin musulunci akwai wankan tsarki daban wanda ai ake yi so malam. Allah gafarta, Allah ya taimaka shi malam ya bayani.
Na.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. To alhamdulillah Malam Kidir, Allah saka da alkhairi. Tambayar ka tana da kyau. Abin da ya faru shine a cikin sura ta 4, suratul Nisa'i, daidai aya 43. Ya lazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ku masu imani kar ku kusanci sallah in kuna magagi sai kun san abin da kuke faɗa. Wala junuban, kar ku kusanci sallah kuna da janaba, illa abiri sabilin, sai mai ƙetare iyaka, hatta ta ga tasilu, sai kun wanwanke. Wato janaba, in kai janaba sai ka wanwanke gurin. Ya za a yi mu gane haka? Sai ka koma Ma'ida. Dama junuban ɗin guda biyu ne, da wannan na sura 4 aya 43 sai sura 5 aya 6. Sai ya fassara a sura 5 Ma'ida, sai ke cewa wa in kuntum junuban, in kuna da janaba faɗaharu, ku yi tsarki, mana ku tsarkaka, ku yi ɗahara. Idan kai janaba, kai jima'i da matarka, inda mani ya taɓa nan aka ce ka wanke, babu wani wanka musamman na janaba. Shi musulmi dama ɗan gayu ne, Allah ya koya masa yin wanka. Ko yaushe mutum musulmi yana yin wanka. Saboda haka ma'anar janaba, in ka ɓata jikinka da mani ka wanke gurin, shikenan. Salamun alaikum.
Wa alaikum salam. 0504111006, 0322395053. Hello, salamu alaikum. Suna kaɗan da yake kira.
Sana Abubakar Ab, ina kira daga Bakoro zuwa ba.
Na.
Malam, Allah sa ta musu da alheri. Tambaya nan zuwa ga malam. Malam ya ce bai yarda hadisi ba. Amma tambaya na ne, lokacin da malam ya aure aka kawo matan shi, a na fi raka biyu nan Cikin Qur'ani ne ko dai hadisi? Na biyun shi, zai je ba haye addu'ar da yake yi ya shiga ya kare ya fito, addu'ar da yake yi cikin ko hadisi. Na uku kuma, zai sa tufa musamman daman da yake yi, a wani addu'a yake yi sannan ya sa wannan tufa? Na ƙarshe shi, malam zai fita ya je aiki, wani addu'a yake yi ya fita gida, in zai dawo wani addu'a yake yi? Wannan addu'a suka su Qur'ani ne ko dai hadisi ne? Kuma malam zai wa zai ce inna alhamdulillah har zuwa ƙarshe shi, wannan su Qur'ani ne ko hadisi? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, alhamdulillah, mun gode wa Allah da wannan tambayar. Duk tambayoyin da kai amsa su guda ɗaya ce kawai. Tunda a kaina kake tambaya. Ni duk abin da nake yi sai abin da Allah ya ce a yi nake yi. Duk abu in dai ka ga na yi ko ka ji ina yi, to akwai aya. Shine tambayar, shine amsan ka. Ko me nake yi sai da abin da Allah ya ce. Eh, wasu abubuwan da ka faɗa kuma duk hadisai ne suka kawo su, wanda kuma shi hadisin ba annabi ne ma ya faɗa ba. Na'am.
0504111003 0322395053. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muhammadu Bakari.
Abdullahi Mujahid. Muna gode ma Allah, muna salati zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna gaida Shehu Ridwanullahi ta'ala ajma'in kan wanga min gari na Allah. Sannan muna gaida Barista Idris Bello daga ƙasar Najeriya, muna fata Ubangiji ya kara ma hasken ilimi.
Amin.
Ya kare muna. Da malam, tambaya na ne da Allah ya ce atiyu Allah wa atiyu Rasul wa ulil amri minkum nan. Su wane ne shugabannin mu? Su ne filin da za mu je mu zaɓi ko ne ayar ke nufi da wuri? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, ayan da ka faɗa tana cikin sura ta 4, suratun Nisa'i, aya 59. Ya lazina amanu, ya ku masu imani, ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ku yi biyayya ga Allah da manzo da kuma ku yi biyayya ga Allah kuma ku yi biyayya ga manzo da ma'abota amru. Ma'abota amru daga cikin ku. Ma'abota amrun nan Allah ya fassara menene ma amru din a cikin suratu Talaqi, sura ta 65, daidai kan aya ta 5, ya ce zalika amrullahi anzalahu ilaikum. Wannan shine umarnin Allah da Allah ya saukar da shi gare ku. Ashe Qur'ani shine amru. Ulul amri, masu amru, ma'abota amru su ne ma'abota Qur'ani. Ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzo da kuma ma'abota Qur'ani, masana Qur'ani. Su din ma sai Allah ya ce a gaba fa in tanaza'atun fi shay'in, in kun yi jayayya akan wani abu, farudduhu ila Allah war rasuli, sai aka watsar da su gefe guda, aka ce ku maida al'amarin ku zuwa ga Allah da manzo, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wannan biyayya a cikin addini kenan. Amma waɗannan da za ku zaɓa a zaɓen ku da za ku yi a ranar Atinin na ƙasar Ghana, waɗannan shugabanninku tsari ne na mulki wanda Allah na ba musulmi ya ba wanda ba musulmi ba in ya ga dama. Na'am.
050411100323955053. Hello, salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello. Salamu alaikum. 0504111006 0322395053. Hello, salamu alaikum.